Yi a birnin Doha tsakanin ƙasashen Musulmi da ƙasashen Larabawa. Kafin a je taron, Shugaba Abdel Fattah al-Sisi na ƙasar Misira, wato Egypt, ya fito ya ce zai yi kira a haɗa wani gungu na dakaru na ƙasashen Larabawa da za su fuskanci Isra'ila in ta kai ma ɗaya hari. Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Ba za su iya ba. In har ya ce ƙasashen Larabawa ne kawai, wallahi ba za su iya ba. Amma shawaran da zan bashi ko in ba su shine, in suna neman haɗin gwiwan nan, su yi ne na ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi gaba ɗaya. Misali, ƙasashen da suka fi ƙarfi a cikin ƙasashen Larabawa ƙasashe biyu ne. Na farko ita ce ƙasar Egypt, wato Misra. Ita tana matsayi na 19 ne a duniya. Banda ita sai ƙasar Saudi Arabia, sannan ƙasar Algeria, sai sauran ƙasashen su biyo baya. Babu yanda za a yi a ce ƙasar Misira ko Saudi Arabia ko Algeria kaɗai za su iya tunkarar Isra'ila, saboda Isra'ila tana da backing na wasu ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfi. Dole in suna son wannan haɗakan, sai sun nemi aƙalla ƙasashe uku ƙari wanda ba Larabawa ba. Su ne ƙasar Turkiyya. Advantage ɗin da ƙasar Turkiyya take da shi shine Turkiyya a duniya ita ce ta tara a ƙarfin soja a duk duniya. Tana cikin ƙungiyar NATO, sannan kuma banda ƙasar Amurka babu wanda ya kai ta yawan sojoji masu ƙarfi a cikin ƙungiyar NATO da yawa. Ko Ingila da Faransa da Jamus ba su kai ƙasar Turkiyya yawan sojoji ba a cikin ƙungiyar NATO, kuma ba yawa ba, har da ƙarfi. Amma Turkiyya ta tara ce a duniya a ƙarfin soja. Turkiyya tana da jiragen yaƙi na zamani, tana ƙera drone drone, jirage marasa matuƙi da ake tura su je su kai saƙo ko su saki bom ko su su zama bom ɗin su tarwatse. Turkiyya tana da hukumomin leƙen asiri na soja na waje da na ciki mai ƙarfi da duk bayanan sirri da ake buƙata. Turkiyya tana da sojan ƙasa da makamai, artillery da duk wani abu da ake buƙata na soja mai ƙarfi. Tana da sojan ruwa mai ƙarfin gaske. In aka ce Isra'ila ta kai ma Turkiyya hari, Turkiyya za ta iya mai da martani cikin minti 15. Ƙwarai da gaske tana da wannan capacity da capability ɗin da strength, duk tana da su. Saboda haka ana buƙatar Turkiyya, kuma ta iya kitimurmura saboda ita ma ta iya munafunci da siyasan duniya. A cikin wannan tsarin ana buƙatar Turkiyya. Ba yanda za a yi su cimma nasara babu Turkiyya, gaskiya ba zai yiwu ba. Na biyu, ƙasar Pakistan. Ƙasar Pakistan yawancin makamanta da take amfani da su daga ƙasar China ne, amma ita ma tana ƙera makamai nata na kanta, kuma tana iya sai da wasu makaman ma wasu ƙasashe ma na duniya. Ƙasar Pakistan tana da ƙarfin soja mai ƙarfi na ruwa, na ƙasa, na sama duka. Sannan ta mallaki makamin nukiliya. Ita ne kaɗai ƙasa na Musulmi guda ɗaya a duniya da take da makamin nukiliya. Ba ta taɓuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kwanaki sun yi yaƙi da ƙasar Indiya. Indiya bata ji da daɗi ba, ta ma Indiya biji-biji. Daga ƙarshe Indiya ta nemi sulhu irin yadda Isra'ila ta nemi sulhu akan yaƙin Iran da ita. Kuma ƙasar Pakistan ita ne na 12 a ƙarfin soja a duk duniya. Kun ga Turkey ba ta mallaki nukiliya ba, amma Turkey ta tara ce. But Pakistan tana da nukiliya amma ta 12 ce. Saboda kayan yaƙi na zamani da Turkey take da su ta fi Pakistan wa'innan. Amma Pakistan na da ƙarfi da duk komai ita ma kanta. Jiragen yaƙi na sama sababbi da su ta yi amfani ta kakkaɓo jiragen Rafale mallakin Faransa wanda Indiya ta siya. Kuma ƙari.
Pakistan, banda nukiliya ma da take da su, da yawan jama'a da yawan sojoji, yana da matuƙar tasiri wurin yaƙi a kodayaushe a duniya. Sannan Pakistan tana da rassa na a ƙawayenta masu ƙarfi. Tana ƙawance da ƙasar China, ta fi ƙawance da China fiye da kowace ƙasa a duniya. Sannan kuma akwai ƙawance na makamashi na nukiliya da ita da North Korea, kuma suna da ƙawance da ƙasar Rasha, duk da sun fi ƙawance da China. Wannan gaskiya ne. Da ƙasashe 'yan ba ruwanmu na duniya, Pakistan na da ƙarfi kuma tana da amfani a cikin wannan alliance ɗin. Na uku ita ce ƙasar Iran. Ƙasar Iran tana da ƙarfi ƙwarai da gaske ta wurin sojan ruwa da sojan ƙasa. Sannan Pakistan, Iran tana da ƙarfin yawan sojoji sosai, active personnel. Kuma daɗin gushi, Iran tana da ƙarfi wurin ƙere-ƙeren makamai masu linzami. Duk yankin Gabas ta Tsakiya kaf ƙasashen nan ba wanda ya kai ƙasar Iran ƙarfin makamai masu linzami iri-iri, iri-iri, ƙwarai da gaske. Wannan maganan gaskiya ne. Ita Pakistan ba, Iran ba sai ta tashi jirgin yaƙi daga ƙasarta za ta kai maka hari ba. Daga garuruwansu, ko daga Isfahan, ko daga Tehran, ko daga Bandar Abbas, ko daga Qom, kawai za a tada makamai ne za su tafi a sararin samaniya har su dira a ƙasanka su maka illa. Pakistan na da wannan ƙwarai, Pakistan yake, India na da wannan ƙwarai da gaske. So banda ƙasar Iran, wa'innan ƙasashen guda uku, akwai ƙasar Indonesia ma, amma ban sa ta a cikin wannan tsarin ba saboda ita tana can kudu maso gabashin Asiya ne, amma kuma tana daga cikin taron da ake gudanarwa a yanzu. Idan har ƙasashen nan suka haɗa gwiwa suka ƙarfafa wannan al'amarin, to za a ji tsoronsu saboda Pakistan da Iran da ƙasar Turkiyya. Kuma Iran ta iya siyasan duniya. Iran na da ƙawance da North Korea, tana da ƙawance da Rasha, tana da ƙawance da China, maƙiya ƙasashen yammacin duniya. Ga ƙarfin makamai masu linzami. Ai Isra'ila ta sani, ta ɗanɗana ba ta ji da daɗi ba. Saboda haka su mai da hankali wurin alliances da wa'innan ƙasashen, shine Isra'ila za ta shiga cikin hankalinta ta daina abubuwan da take. Amma in har suka ce wai su ƙasashen Larabawa ne kawai, kuma ƙasar Misira ne za ta jagorance su, ba ta da nukiliya, ba ta da makamai masu linzami irin na Iran masu ƙarfi, ba ta da jiragen yaƙi na zamani irin na Turkiya ko ƙasar Pakistan. Gaskiya tana da sunata, amma ba su kai wa'innan ba. Saboda haka ana buƙatan haka. Insha Allah akwai wani information za mu updating ɗinku akan taron da ake yi a yanzu. Na faɗa na ƙara, ƙasar Amurka ta raina ma wa'innan ƙasashen wayo na ƙasashen Larabawa. Gaskiyan magana kenan. Ku following, ku liking, ku sharing Facebook ɗina, TikTok, YouTube duka. Insha Allah akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Da alama shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu sun raina ma shugabannin ƙasashen Larabawa wayo. In kun tuna, kwanakin baya shugaba Trump ya kai ziyara yankin Gabas ta Tsakiya, da ya kai ziyara ƙasar Saudi Arabia, ya kai ziyara Qatar, ya kai ziyara Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wato wannan ziyaran da ya je, a daidai lokacin sai aka ɗau hankalin duniya da nuna kwata-kwata kamar an samu rashin jituwa tsakanin Isra'ila da gwamnatin shugaba Trump, wanda har aka dinga ayyanawa cewa shugaba Trump zai ayyana ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa, wanda ni na gaya ma mutane ƙarya ce, yaudara ce. Da ya tashi ya tafi birnin Riyadh na Saudi Arabia, aka zauna aka sha shayi, aka yi mai karɓan baƙi, karɓan da ba a taɓa ma wani shugaba a tarihin Saudi Arabia ba. Ya tattaro kuɗaɗe na Saudi Arabia dala biliyan Barkatai ya karɓo da sunan za a zuba jari a ƙasar Saudi Arabia, ya tafi da su ƙasar Amurka. Bai zarce ko ina ba, ya nufi birnin Doha, nan ma ya je ya tattaro wasu arzikin daga ƙasar Qatar, ya tattara har aka mai kyautan jirgi mafi tsada a duniya wanda ya kawo cece kuce. In ba ku manta ba, shugaba Bin Salman na ƙasar Saudi Arabia, koko a ce yarima mai jiran gado, don a matsayin shugaban ƙasa yake, ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi saboda goyon bayan shugaba Trump da zai samu shi ne zai sa a share ko a goge tuhume-tuhumen da ake mai, musamman a kan kisan ɗan jaridan nan na ƙasar Saudi Arabia wanda aka kashe shi a ofishin jakadancin ƙasar da ke birnin Istanbul, wato Jamal Khashoggi. A wannan lokacin akwai abubuwa da dama wanda ƙiri-ƙiri aka rufe aka ɓoye. Na uku, ya zarce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, nan ma ya je ya karɓo kuɗaɗe maƙudai, ya tattara duk ya ƙasar Amurka da su. Wannan kuɗaɗen, a lokacin akwai wani mai sharhi akan harkokin Gabas ta Tsakiya, ɗan ƙasar Isra'ila ne. Na kalli firan shi a wata kafa, Daniel Levy, yake cewa wannan kuɗin da aka samu a ƙasashen nan guda uku na ƙasashen Larabawa su za a tattaro a ba ma Isra'ila ta sai makamai, ta zo ta ci gaba da yaƙi a Gaza da sauran ƙasashe da ke Gabas ta Tsakiya. Tabbas ya faru, kuma mun ga wannan al'amari ƙiri-ƙiri. Me yasa na ce ya faru? Ga halin da ake ciki a yanzu, wanda an wayi gari duk irin kusanta da irin tagomashi da ƙasar Amurka take tunanin tana da ƙasar Qatar take tunanin tana da shi daga ƙasar Amurka, wanda shi Prime Minister ƙasar Qatar yana magana akan irin dangantaka da suke da shi da ƙasar Amurka, babu wata ƙasar yammacin duniya da suke da irin wannan dangantaka. Kai, mafi girman sansanin soji na Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya yana nan a nan birnin Doha ne na ƙasar Qatar. Shine mafi girman sansanin soji na ƙasar Amurka, a birnin Doha yake a ƙasar Qatar. Amma abin mamaki a ce za a kai harin nan ƙasar Qatar, duk da mediation da shiga tsakani da ƙasar Qatar take yi. Ai ƙasar Qatar ta cancanci shugaba Trump ya ɗan ga mutuncinta ko da ɗan kaɗan ne. To amma na gaya muku, mutane ne wanda babu amana, babu amana kwata-kwata, sun raina musu wayo. Aka zo aka ba da sanarwar kai hari, wanda a kai harin nan da aka yi, ƙasar Isra'ila ta ce ta tattauna da ƙasar Amurka, ta ba ta izinin a kai hari. Ƙasar Amurka ta ce a'a, sanda aka kai harin sannan aka gaya mata. Ƙasar Qatar ta nuna ma ƙasar Amurka ɓacin ranta akan irin atara babu amana, duk kuɗi da dukiyan da muka baku ku ci amanan mu, kuma sansanin sojan ku mafi girma a ƙasan mu yake kuma muka aje. A cikin wannan yanayin da ake ciki, an kira taron ƙasashen Musulmi da ƙasashen Larabawa a birnin Doha, duk an hallara. Sai kwatsam aka ga sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka ya nufi birnin Tel Aviv na Isra'ila. Ya je sun gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu, har yake ce mai ba su ji daɗin kai hari Doha ba, amma babu abin da zai canza kwata-kwata tsakanin dangantaka mai ƙarfi da Isra'ila take da shi da ƙasar Amurka. A daidai wannan lokacin da ƙasashen suke tattauna irin mataki da ya kamata su ɗauka a kan haramtacciyar ƙasar Isra'ila, a wannan lokacin Rubio yake magana irin ƙarin goyon baya da ƙasar Isra'ila za ta samu daga ƙasar Amurka. Ni daman na sani ba abin da za su iya yi.
Kwata-kwata, duk da shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya kawo shawara na haɗin gwiwa na ƙasashen Larabawa akan ɗaukan mataki akan Isra'ila. To amma menene halin da suka tsinci kansu a ciki? Ya zama dole su haɗa gwiwa su tunkari al'amuran. In ba haka ba, Isra'ila kowace ƙasa a yankin nan sai ta kai hari. Ni na faɗa. A wannan lokacin sai aka samu labarin kuma wai Marco Rubio ɗin, saboda rainin wayau, wai zai zo birnin Doha na ƙasar Qatar, zai tattauna da sarki da Prime Minister Qatar akan batun zaman lafiya da batun ban haƙuri da cewa hakan ba zai ƙara faruwa ba. Amma a gefe shi kuma Netanyahu da sauran ministocin suna cewa in har ƙasar Qatar ba ta kori jami'an Hamas ba, ko ta hukunta su, ta kai su kotu, ta tsare su, ta yanke musu hukunci ba, to su za su ƙara ɗaukan mataki da zai musu daidai. Wani shawara za ku ba mu Qatar da ƙasashen Larabawa? Ku yi following ɗina, ina buƙatar following ɗinku sosai a Facebook. Ku yi liking update ɗinmu, ku yi sharing TikTok, Facebook, duka platforms ɗin gaba ɗaya. In akwai wani abu za mu kawo muku, amma tabbas raini ya tabbata. Na gode.